Mai tare da tashar Bakandamiya News, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran dare na yau 6 ga watan Janairun shekara ta 2026. Ga kanun labaran. 'Yan bindiga sun sace mutane da dama a wani hari a Katsina. Sabon shugaban Wikki Tourists ya yi alƙawarin dawo da darajar ƙungiyar. Kanun labaran kuka saurara kenan, yanzu kam sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Halima Ɗahiru. 'Yan bindiga sun kai farmaki a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina. Sun yi awon gaba da mutane da yawa, amma har yanzu ba a san adadin da suka sace ba. Mazauna yankin sun ce harin ya jefa mutane cikin tsoro da firgici, inda da dama suka tsere daga gidajensu domin tsira da rayukansu. 'Yan sanda sun ce ba su samu cikakken bayani kan lamarin ba, amma sun yi alƙawarin gudanar da bincike da yin ƙarin bayani. Ƙaramar hukumar Malumfashi dai na ɗaya daga cikin yankunan da ke fuskantar yawaitar hare-haren 'yan bindiga a jihar Katsina, duk da ƙoƙarin samar da zaman lafiya da ake yi. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ƙwato harsashe 912 da aka ɓoye a wani samame da aka kai a Maiduguri bisa sahihan bayanan sirri. An gano harsashen ne a yankin Kumshe, Jamba, Mari a ranar 4 ga watan Janairu na shekarar 2026. Bayan DPO na Lamisula ya jagoranci jami'ai tare da sashen EOD ya ƙwato su cikin tsaro. 'Yan sanda sun fara bincike don gano tushen harsashen tare da kira ga al'umma su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai. Sabon shugaban Wikki Tourists PC Salmanu Abubakar ya bayyana shirinsa na yin aiki tare da dukkan masu ruwa da tsaki domin haɓaka ƙwallon ƙafa a jihar Bauchi. Ya ce za a mayar da hankali kan horarwa da sake horar da 'yan wasa domin dawo da martabar ƙungiyar a matakin ƙasa da na duniya. Salmanu Abubakar ya gode wa Gwamna Bala Abdulkadir Muhammad kan amincewa da shi, tare da kira ga 'yan wasa da magoya baya domin nasarar ƙungiyar. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin nan ga bitar muhimmar kanun. Tun a farko kun ji cewa 'yan bindiga sun sace mutane da dama a wani hari a Katsina. Sabon shugaban Wikki Tourists ya yi alƙawarin dawo da darajar ƙungiyar. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Muhammad, ni Halima Ɗahir da na karanto ya ce da ku mu kwana lafiya.